Ana ci gaba da musayar ra'ayi akan kudirin dokar gyaran haraji da ta kama hanyar zama doka, duk da cece na ce da 'yan Najeriya ke yi a kanta. Jam'iyyar da kirarin wata ƙungiya ke yi na ɓallewa daga cikinta. Hukumar EFCC ƙwace unguwa guda daga wani tsohon jami'in gwamnati a Abuja. A ƙetare kuma, attajirar ƙasar Vietnam kenan na ƙoƙarin samo dala biliyan gujewa hukuncin kisa. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkan da kasancewa da kai ta cikin labaran Barka da Asuba na yau Talata, 2 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da 3 ga watan Disamba na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai a ta zama domin jin cikakkun su tare da ni Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Fadar shugaban ƙasa ta yi watsi da kirarin cewar ƙudurin dokar sake fasalin haraji da ke gaban majalisar dokokin ƙasar nan ke wasu muhimman hukumomin ƙasa da suka haɗa da asusun tallafa manyan makarantu na ƙasa TETFund, da hukumar bunƙasa fasahar sadarwar zamani ta Najeriya NITDA, da kuma hukumar kere-kere ta ƙasa NASENI. Wata sanarwa da mai bai shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar a ranar Litinin da ta gabata ta bayyana kalaman gwamnan jihar Borno Babagana Zulum a matsayin wanda ba na gaskiya ba kuma marasa tushe da kuma ƙoƙarin karkatar da hankulan al'umma. Ya fayyace cewa sauye-sauyen na da nufin daidaita harkokin haraji da samar da yanayi mai dacewa da kasuwanci, ba wai wargaza hukumomi masu muhimmanci ba. Fadar shugaban kasa ta kara da cewar sabon tsarin zai tabbatar da cewa hukumomi masu muhimmanci sun ci gaba da samun kuɗaɗe, amma ta hanyar da ta dace kuma mai ɗorewa.
Shi kuwa shugaban kwamitin majalisar dattawa mai kula da muhalli da sauyin yanayi, Saraki Dikson na jam'iyyar PDP da wakiltar Bayelsa ta Yamma, ya ce majalisar dokokin ƙasar nan za ta zartar da ƙudurin dokar gyaran haraji duk kuwa da adawar da ɓangarori daban-daban suke a kanta. Dikson, a wata hira da manema labarai da ya Abuja a ranar Litinin, ya ce za a zartar da ƙudurin ne kamar dokar man fetur da PIB, yana mai jaddada cewa babu abin da zai biyo baya idan aka amince da sabuwar dokar harajin. Tsohon gwamnan jihar Bayelsa ya ce lokacin da aka amince da dokar PIB, yankin kudu maso kudu na son kashi 10 cikin 100 kamar yadda marigayi shugaba Umar Musa Yar'adua ya buƙata, amma 'yan majalisar tarayya suka rage shi zuwa kashi 3 cikin 100, kuma babu abin da ya biyo baya. Dikson ya kuma yi fatali da ikirarin cewa taron jin ra'ayin jama'a da aka yi shiryawa ko aka shirya akan kudirin zai iya kawo rudani idan ba a yi tsarin tuntuɓar da ya dace ba. Ya kuma buƙaci masu adawa da ƙudurin da sa halarci taron jin ra'ayin jama'a da hujjoji idan suna da matsala da wani sashi a kundin dokar harajin.
A nan kuma, a nasa ɓangaren, gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya ce ba daidai ba ne ake cewa gwamnonin jihohi 36 na adawa da dokar sake fasalin haraji. Yana mai bayyana cewa kawai suna son a samu ƙarin haske ne a wasu wurare da dokar harajin ta kunsa. Da yake jawabi a gidan talabijin na Channels kan ƙudurin sake fasalin harajin a daren jiya, gwamnan ya yaba da ƙudurin, inda ya ce taron sauraron jin ra'ayi da daga cikin abubuwan da ya kamata a yi kafin a aiki da ƙudurin ga majalisar dokokin ƙasar nan. Ya ce ya yi farin ciki da ƙarin hasken da aka yi kan batun ƙarin harajin kayayyaki na VAT daga kashi 20 zuwa kashi 60 bisa ɗari a matakin samarwa, wanda shugaban kwamitin gyaran harajin ya ce a yanzu ya sauya, ba wai kawai za a yi la'akari da samarwa ba, har da batun yawan amfanin yau da kullum. A cewarsa, da a ce wasu daga cikin waɗannan matakan da kwamitin Taiwo Oyedele na sake fasalin harajin an wayar da kan jama'a yadda ya kamata, to ba za a buƙaci a janye ƙudurin ba, wanda kuma shine batun da gwamnoni ke yi.
Jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta musanta labarin wata ƙungiyar da ake zargi ta ɓalle mai lakabin Tawagar Sabuwar Najeriya TNN, tana mai cewa 'yan ta'adda ba 'yan jam'iyyarsu ba ne. Ranar Lahadin da ta gabata ne dai ƙungiyar ta TNN ta bayyana cewa magoya bayanta na ficewa daga jam'iyyar APC domin kafa sabuwar jam'iyyar siyasa da za ta ceto Najeriya daga ƙangin talauci da yunwa da rashin tsaro da kuma barna. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Modibo Farakwai, yayin ƙaddamar da kwamitin na haɗa kan mambobin ƙungiyar, ya ce sun ƙudura Samar da masu kaɗa ƙuri'a kimanin miliyan 26 a faɗin ƙasar na cikin tafiyarsu. Da yake mayar da martani, mataimakin sakataren jam'iyyar APC na ƙasa, Nzi Chididuru, ya bayyana matakinsa kenan, ko kuma ce ya bayyana mamakinsa kenan da rahoton bullar TTN, inda ya ce 'ya'yan jam'iyyar ba mamallaka katin jam'iyyarsu ba ne. Duru ya kuma ce sunan ƙungiyar da shugabanta ma san ba 'ya'yansu ba ne.
Hukumar kashe gobara ta jihar Osun ta ce ta fara gudanar da bincike kan lamarin gobarar da ta yi sanadiyar mutuwar jami'in kwastam da aka tura aiki rundunar ta da ke Oye Osun mai suna Tijjani Kabiru da matarsa da kuma yara huɗu a gidansu da ke Ede. Lamarin ya faru ne da sanyin safiyar Litinin ɗin nan, wanda ya jefa al'umma cikin alhini tare da tayar da hankulan mazauna yankin bayan da suka waye gari da mummunan labarin. Wani makwabcin marigayi Kabiru mai shekara 40, wanda aka bayyana sunansa da Kola, ya ce an hangi hayaki a gidan da misalin ƙarfe 3 na safe. Ya ce wutar ta yi wa gidan mummunar barna kafin isowar 'yan kwana-kwana. Kakakin hukumar kashe gobara ta jihar, Ibrahim Adekunle, a wata sanarwa mai ɗauke da sahanin daraktan hukumar Mr. Olani Alimi, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ce gobarar ta laƙume rayuka shida.
To yanzu kuma sai Ebonyi, inda matakin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ɗauka kan kin aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata ya hana ma'aikatan gwamnati aiki a jihohi uku da kuma babban birnin tarayya Abuja, kamar yadda gwamna Francis Nwifuru na Ebonyi ke barazanar mai gurbin ma'aikata a jihar idan har suka kasa komawa bakin aiki. Nwifuru ya yi wannan barazana ne yayin da ake wata watsa shirye-shirye kenan kai tsaye a ofishin sa da ke gidan gwamnati a ranar Litinin. Wannan wanda ya fusata ya sha alwashin cewa ba wai kawai za a hana albashin ma'aikata da ke yajin aiki ba, har ma zai maye gurbin duk wanda ya kasa zuwa ofis nan da sa'o'i 72 masu zuwa. Gwamnan ya nuna adawa da yajin aikin da ake yi, inda ya bayyana cewa ya yi wa ma'aikata hidima da ta kamata a jihar. Sai dai shugaban ƙungiyar NLC a jihar, Farfesa Ugu Egu, a ranar Lahadin da ta gabata ya nuna rashin jin daɗin sa kan yadda gwamnan ke yin halin ko in kula da batun ma'aikata, yana mai cewa halin da ma'aikatan gwamnati ke ciki a jihar na da ban tsoro.
A nan kuma, gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo a ranar Litinin ya rantsar da wasu alkalai uku da gwamnatin Godwin Obaseki ta yi watsi da su a yayin rantsar da wasu abokan aikin su guda biyar a bara. Ya ce ya yi haka ne domin cika alkawarin da ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe na gyara kuskuren magabata. Majalisar Shari'a ta ƙasa a watan Yunin 2023 ta wanke tare da ba da shawarar akan alƙalai takwas a babbar kotun jihar Edo. Gwamna Obaseki ne dai a baya bayan nan ya rantsar da biyar daga cikinsu, inda ya bar sauran uku. Da yake rantsar da su a ɗakin bikin da ke gidan gwamnati a ranar Litinin, Okpebholo ya ce ya yi haka ne domin cika jawabinsa na farko bayan da alkawarin duba lamarin.
Babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a na ƙasa, Prince Lateef Fagbemi SAN, ya buƙaci kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa da ke birnin Hague ta ƙasar Netherlands da ta dakatar da bincike da sojojin Najeriya da take yi na tsawon lokaci. Babban lauyan gwamnatin tarayya ya bayyana matsayin ƙasar nan a ranar Litinin a cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin sadarwa da yaɗa labarai, Kamaruddin Ogundele, ya fitar. A cewar sanarwar, ministan shari'a na ƙasa a jawabinsa yayin zaman babban taron karo na 23 da Majalisar Wakilan Ƙasashen Duniya kan yarjejeniyar Rome da kotun ICC a birnin Hague, ya bayyana cewa Najeriya a duk faɗin duniya tana nuna aniyarta da inganta adalci da kawo ƙarshen ta'addanci da laifukan duniya. Ministan ya yi nuni da cewa an shafe shekaru 14 ana wato jarrabawar share binciken share fage kan laifukan da ake zargin su da aikatawa a Najeriya, kuma hakan yana sanya rage karsashi da sojojin da suke yi wa ƙasa hidima kuma suka sadaukar da rayukansu domin kare ƙasarsu daga 'yan ta'adda.
A nan kuma, hukumar yaƙi da masiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasar EFCC ta samu nasarar ƙwace wani rukunin gidaje da ke babban birnin tarayya Abuja. Alƙalin babbar kotun tarayya Jude Onyebuzi shine ya yanke hukuncin a gaban hukumar EFCC a ranar Litinin da ta gabata, bayan da kotun ta fara ƙwace rukunin gidajen na wucin gadi kafin ya yanzu ta ƙwace baki ɗaya bayan sake gurfanar da shi a gaban wannan alƙali a ranar 1 ga watan Nuwamba. A cikin wata sanarwa da kakakin hukumar Dele Oyewale fitar, ya ce gidan mai faɗin marabba'in mita 150,500 da ke ɗauke da rukunin gidaje 753 da sauran wasu gidaje ita ce kadara mafi girma da EFCC ta ƙwato tun bayan kafa ta a shekarar 2003. To sai dai ba a bayyana mutumin da ya asarar dukiyar ba, amma Oyewale ya ce na wani babban jami'in gwamnati ne. Hukumar ta ce ana binciken jami'in gwamnatin da ya gina rukunin gidajen bisa zargin aikata laifukan damfara.
Karfe 6 har da mintuna 11 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 5 kenan da mintuna 11 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran ƙasa, wato barka da asuba ne ke tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar tofa albarkacin baka kan labaran da yake ji yanzu haka a dandalinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To madalla, za mu dangana ƙasashen ƙetare. Attajirar ƙasar Vietnam Trong Mylan na cikin rudani na tsere, wato na tseren rasa rayuwarta. A yau Talata attajirar mai shekaru 68 za ta saurari hukuncin ɗaukaka ƙara da ta yi akan hukuncin kisa da aka yanke mata a baya a watan Afrilu saboda laifin damfara mafi girma a tarihin duniya. Wani hukunci ne mai ban tsoro da za a yanke mata, kuma tana ɗaya daga cikin mata ƙalilan a Vietnam da aka yanke wa hukuncin kisa saboda laifin aikata damfara. Sai dai dokar Vietnam ta ce idan ta iya biyan kashi 75 cikin 100 na abin da ta ɗauka, za a mayar da hukuncin ɗaurin rai da rai.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Najeriya ta samu nasarar tara dala biliyan 2.2 ta hanyar gwanjon lamunin da ta yi a baya-bayan nan, wanda ya zama gagarumin ci gaba a ƙoƙarin da take yi na cike giɓin kasafin kuɗinta. Gwamnati na shirin tara kuɗaɗen ne domin ƙara kasafin kuɗin shekarar 2024, wanda ke fuskantar taɓarɓarewa sakamakon ƙarancin kuɗaɗen shiga da ake ci gaba da samu da kuma ƙarin kuɗaɗen jama'a. Najeriya dai ta samu kuɗin shiga da ya kai dala biliyan 8.8, amma dala biliyan 2.2 kawai aka ware a hukumance. Gwamnati ta yi gwanjon lamunin ne ƙarƙashin tsarin dokar S144A, wanda ya ba ƙasashe irin su Amurka da wasu masu zuba jari da ke ƙetare shiga a dama da su.
Za ku saurari labarin wasanni.
To mai horaswa na riƙon ƙwarya Austin Eguavoen ya gayyaci ɗan wasan Kano Pillars ya masu gida Rabiu Ali Pele da wasu 'yan wasa 29 zuwa sansanin Super Eagles a Jimba gabanin wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin CHAN na shekarar bana da Ghana. Ali, wanda ya ci ƙwallaye takwas a kakar wasa ta bana ta Premier kenan ta 2024 zuwa 2025, an gayyace shi ne tare da mai tsaron gidan Remo Stars Kayode Bankole da mai tsaron baya na Rivers United sai Stephen Mayo, dan wasan gaba na Abia Warriors, da Sunday Mogwe, da kuma wanda ya fi kowa zara kwallaye a gasar ta Premier ta ƙasa Anas Yusuf. A wani labarin kuma, Manchester United za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kenan a zagaye na uku na gasar da ake ci gaba da fafatawa, yayin da a gasar Premier ƙasar Ingila kuwa Liverpool za ta kaiwa, wato za ta kara kenan da takwararta ta Manchester City, inda kuma Salford City ita ma take jiran wasan da za ta fafata a ƙarshen mako.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta 3 ga watan Disamba ne wasu sojojin Najeriya suka halaka sama da mutane 120 yayin da suke halartar taron maulidi a ƙauyen Tudunbiri da ke jihar Kaduna.
Kuma sauraro, ƙarfe 6 har da mintuna 14 a duk durumin Zungura da ke cikin birnin Kano, daidai lokacin da labaran barka da asuba ya kammala, magabinta da bitar kanin su.
Tun da farko an ji cewar ana ci gaba da musayar ra'ayi akan ƙudurin dokar gyaran haraji ta kama hanyar zama doka, duk da kace da 'yan Najeriya ke yi a kanta. Jam'iyyar APC ta bayyanta kanta da gyaran da wata ƙungiya ke yi na ɓallewa daga cikinta. Hukumar EFCC ta ƙwace unguwa guda daga wani tsohon jami'in gwamnati a birnin tarayya Abuja. Daga ƙetare kuwa, wata attajirar ƙasar Vietnam na ƙoƙarin samun dala biliyan 9 domin gujewa hukuncin kisa.
Bulalar da.
Da aka zana uwar gida da ita ake dukan amarya. Bulalar da aka zana uwar gida da ita ake dukan amarya, karin maganar kenan wannan rana ta Talata. A madadin Kolawole Omoni, jami'in da ya tsara labaran tsab kamar yadda aka ji, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani ke cewa a cigaba da kasancewa da Radio a zangon FM.